Ambassador da Tijara
Ƙwarai da gaske, ƙwarai, ƙwarai.
Da ɗan uwan san da ya rasu.
Insha Allah.
Zan rubuta sai mu
Insha Allah. To. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'du, fassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ina tambayoyin mu, Aminu?
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Alaikum salam.
Allah ya ƙara wa rayuwa albarka.
Wa iyyakum.
Mai tambaya yake cewa, malam, ni ne na sayi kaya a store, sai aka buga masa kuɗi ₦7,000 kowanne. Bayan kwana 2 sai na koma na ƙara ɗaukar kayan, sai aka rubuta a jiki ₦14,000 kowane guda ɗaya. A ma'ana an yi kuskure a wancan lissafi na farashi. Ni kuma gashi har na je na sayar da kayayyakin. Shi menene hukunci na?
To, da farko dai abu irin wannan kana buƙatar komai a yi kaffa-kaffa, a yi taka tsantsan wajen sanin farashin kaya da adadin kayan da kuma kyawun kayan. Abu uku: farashi, adadi da kyawu. Kyawun kayan da za ka don kar ka sayi kaya wanda ba mai kyau ba ne, sai bayan ka tafi rikici ya barke. Ibn al-Munkadir a Madina yana da shago, afwan, Ibn Umar kai, aka ce in ya saida ma kaya misali daga nan wurin, to sai ya raka ka har bakin hanya, yana cewa kayan nan fa kila akwai matsala ciki, ka duba, in bai maka ba ka dawo ka ɗauki kayanka in baka kuɗinka, kaya na kai kenan. Kaffa kaffa abu ne muhimmi, da haka mai kaya kada ya ha'inci ya ɓoye mushkila ko illar kaya. Ɗaya kenan. Sannan farashi shi ma ina ba ku wannan kamar a matsayin shimfiɗa ne kafin amsa tambayar. Ibn al-Munkadir yana da shago a Madina. Wataran wani mutum ya zo sayan kaya a shagon shi, sai tadda yaron shi mai tsaron shago, sai shi mai sayan kayan sai ya ɗauki riga ce, kamar ka ce jallabiya. Yaro, nawa ne wannan? Sai ce kaza, kusan kamar ka ce dirhami 100. A lokacin mai shagon ya je masallacin Annabi, baya wurin shi, sai ya ɗauki riga ta dirhami 100 ya biya dirhami 200. Yaron bai san farashin ba, shi kuma yana murna ce ai zan samu riba in na koma ƙauyenmu. Ya ɗauki rigar dirhami 100 ya biya dirhami 200. Zai tafi sai ga Ibnul Munkadir ya fito, ya ce ya ce ai na zo ban da kai ba, nawa ka saya? Ya ce dirhami 200. Sai ce ba kuɗin ta ba kenan. Sai ce ai ne zan cire ba. Ce ba za ka cire ba, ni kuma zan faɗi gaban Allah. Rigan nan kuɗinta kaza ne, ɗayan abu uku za ka yi: ko dai ka koma ka ɗauki daidai kuɗinka ta dirhami ainihin 200 ka aje wannan don ta yi ƙasa da kuɗin da ka bayar, ko kuma wato ka karɓi dirhamin ka 100, ko kuma in ka ƙi a fasa cinikin. Kun ga magabata kenan. Don nake cewa farashi muhimmi, sannan kuma a san wato quantity nawa ne misali. To wannan a matsayin shimfiɗa ne kafin amsa tambayar. Ya je store ya ga kaya yana da farashi 7,000, akan haka ya saya. Daga ba sai fahimci au, ashe ya sai ƙasa da kuɗin ne, wato kusan rabin asalin farashin dahir ya bayar. Shi ya riga ya saya, ya riga ya tafi, yana da yaƙinin cewa farashin kenan. In kuskure aka yi ba daga wurin shi ba ne, shi ya gamsu cewa farashin kayan nan kenan, ya tafi har ya sayar, sai daga baya fahimci ashe ba haka ba ne. Ciniki ya riga ya kullu ai. Dan abin da ake buƙata ga ciniki sharaɗi guda shida: mai saya, mai saidawa, kayan da za a saya, farashi, siga, yarda. In an rasa ɗayan guda shidan, ciniki bai yi ba. Kuma lokacin da ka saya abin ya riga, ko cinikin da kuke yi online sai ya tara sharaɗi guda shida, in ba ka ba ciniki bai yi ba. Da haka a taƙaice wannan cinikin ya yi kuskure aka samu, Illa iyaka in bayan ya sayi wannan kayan a 7,000, yana barin wurin kafin ya sayar ya fahimci da kuskure, to ya zama dole ya nabahar da su, ya faɗakar da su cewa abin na an yi kuskure. Amma haka bai faru ba har ya sayar, baka cewa ciniki bai yi ba. Wallahu ta'ala a'lam wa bihi tawfiq. Tambaya ta gaba. Masu waya ku yi haƙuri a taimaka a kashe waya ko? Faddal, faddal, faddal.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Magabata.
Wa iyyakum.
Mai tambaya yana tambaya akan aya da take cikin Suratul Ahzab, aya ta 33. Sai dai ya yi kuskure kotun ɗin asalin inda aya take ba lamba ya baya, kuma ya saba wa tsarin majalisi, don haka yana jiran shi ya kawo aya sai a karanta masa tambayarsa. Tambaya ta gaba tana cewa, malam, yaya ka'idar itikafi yake a sunna?
I'tikafi, wasu na ɓata wannan suna suna cewa ittikafi, to kuskure ne, ba ittikafi ba ne, i'tikaf, i'tikaf. Na fata an gane ko? Kalmar i'tikafi na nufin wato mutum ya keɓe kanshi a masallaci na wasu kwanaki guda 10, musamman a cikin Ramadan, kwanaki 10n ƙarshe na Ramadan. Amma wannan ba yana nufin lallai sai su ba ne. Kana iya i'tikafin Ramadan ma gaba ɗaya, kana iya kwana 2, kana iya ma na dare ɗaya. Amma abin da sunna ta nuna, annabinmu sallallahu alaihi wasallama har ya koma ga Allah yana itikafin 10n ƙarshe a Ramadan. Araftum? Itikafi sunna ce mai ƙarfin gaske da bai kamata mutum ya bari ba inda hali. Ya ake itikafi? Idan Allah ya kai mu aka ce an zo 10n ƙarshe na Ramadan, yau ba 17 ba, kwanaki 2 masu zuwa ko kwanaki 3. Wasu na ganin ranar 19 ga wata, to an shiga daren kenan. Muna da saɓanin wannan ra'ayin. Muna da saɓanin wannan ra'ayin. Ba ka kiran misali Alhamis ka ce daren Juma'a. La, da dalilai da nake da su kuwa. To amma mu tafi akan abin da yawa ya tafi akan haka. To sai ka yi ƙaura ka bar gidanka ka je ka zauna a masallaci. Ra'ayi na farko. Ra'ayi na biyu, a'a, za ka tafi ne washe gari da safiya. Kun fahimta? Amma abin da ke akwai, sai ka shigo masallaci da zaran ainihin daren wannan lokaci ya yi, ka tare a masallaci da niyyar ibada, da niyyar keɓantuwa, da niyyar kawwame kanka a kwanakin nan guda 10, ka ba Allah lokacinka da hankalinka da fikirarka da komai da abin da kake da shi, ka shagala da karatun Ƙur'ani, istighfari, hailala, salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallama. Sannan ba a wasa a itikafi, akan so a karanta sauran rediyo. Me kawo maganar rediyo? Labaran duniya dukka katse labaran duniya, ka haƙura labaran dukka bar shi, ka haƙura da shi kwanaki 10 ka ba Allah. Sai rediyon da za ta taimake ka ƙila wajen tafsirin malamai da bayanai na ilimi. To wani yana da alaƙa da itikafi ai. Wannan shine itikafi. Sannan mai itikafi ba zai fita ko da ɗaurin aure ba. Wasu suka ce hata ma bin janaza ba zai tafi ba in ba larura ba ne. Misali a ce mahaifinsa ne, ba makawa sai ya tafi, ko da wanda ya zama awwalu ma yajib. Mai itikafi ba zai fita kasuwanci ba, amma dole ne ya fita zuwa sallar Juma'a. Don haka ne ya yi itikafi a masallacin da ake Juma'a, domin kada ya tilastu zuwa ga sallar Juma'a, ya je kuma ya shagala da hira da abokanan, itikafin ya lalace. Ba a itikafi sai masallar Juma'a kamar nan. Amma wasu malamai na cewa itikafi ko a masallacin da ake sallah biyar zaka iya, don Allah na ce wa antum akifuna fil masajid. Suka ce Allah ce masajid, masallatai ce. Amma magana mafi kyau sai in masallaci na Juma'a ne, a hadisi na Aisha, Allah ya kara mata yarda. Wasu kuma suka tafi akan ai ba ma itikafi in ba masallatai uku ba, saboda hadisin Huzaifa, babu itikafi in ba a ɗayan masallatan nan uku ba. Kuma hadisi ne hasan, Albani ya hassana shi. Masallacin Harami ko masallacin Madina, shi ma harami ne, ko masallacin Al-Aqsa. Suka ce in ba waɗannan uku ba, in kai itikafi bai yi ba. To sai dai an ja hankalinsu zuwa ga cewa a'a, Abinda ake nufi da la'atika, babu itikafi sai masallaci guda uku, wannan la tana kore kamala ne, tana kore cika ne, ba tana kore asal, saboda la annafiya takan zo a marhala har uku. Akwai la linafi thubut, tana kore abu kwata-kwata bai ma samu ba ne. La takan zo linafi, na'am, wato alkamal, an gane ko, tana kore ainihin wato kamala ne. Saboda haka idan aka ce la ilaha illallah, wannan la tana kore me? Tana kore wujud, kwata-kwata babu abin bautawa da cancanta sai Allah. Kaga la tana kore me? Samuwa a nan. La takan zo ta kore siha, abu bai inganta ba, gashi dai an yi. Misali idan ka ce la salata liman lam yatawadda, amma yayi sallar ko bai yi ba, to la me take korewa? Siha, sallah bata inganta ba. La takan zo ba tana kore samuwa ba ne, ba tana kore inganci ba ne, amma tana kore cika da kamala ne. Suka ce to la i'tikafa da ta faɗa a wannan hadisin ta zo a mataki na uku ne. Taqdirin shine la i'tikafa kamilan, kenan la i'tikafa muta'alliqun bi mahdhufin munasibin muqaddar. La i'tikafa kamilan an kore sifa ne, ma'ana cikakken itikafi babu in ba masallatai. Kuma wannan gaskiya ne in dai haka ne. Misali, ko ba a gaya maka ba, itikafin da kai a haramin Makka da Madina da Al-Aqsa ai ba ɗaya ba ne da wanda kai a Masjidin Sahaba a Kano ko a Sultan Bello ko a ina misali. Ina fata an gane, amma ba za ka ce ka kore cika ba. Da haka akwai itikafi a duk masallaci na duniya in dai ana juma'a ciki. Wasu ma sun ce hatta inda ake sallah biyar kawai, amma cikakken itikafi complete. To wancan hadisi na Huzaifa abin da yake nufi kenan, la tanfil kamal, la tanfil sihha, wala tanfil wujud. Ina fata an gane. Wallahu a'lam wa bihi tawfiq. Sai lokacin fita daga itikafin aka zo fita, wasu na ganin mafi kyau daga nan ka wuce masallacin idi, ko in ce masallatar idi ba masallaci ba, sannan daga baya. Amma ka shiga gida ka ɗan ci abu ko dabino ka wuce zuwa filin sallar idi yayi. Allah ka ba mu damar itikafi. Mu ma za mu dawo da itikafi insha Allah 'yan kwanaki, amma muna da 'yan mushkila harkar toilet wajen kamarwa da sauransu misali. A ƙara mana haƙuri, tsare-tsare na tafe da yardan Allah. Na'am.
Assalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh wa iyyakum.
Ya halatta idan zan fitar da zakatul fitr na yi kiyasin da na ba da kuɗi a ƙungiyar marayu ko masu tallafawa?
Mun yi bayani matara kama da wannan a baya. Shi ko ita zakkar kono ko zakkar fidda kai, wai zakkar da ake fitar da kai daga laifuka da aka yi a Ramadan, sai a fidda kai. La'alla Bahaushe daga wannan mahanga ya ce fidda kai. Allahu alam. Wannan zakka wajiba ce, zakka wajiba ce. Saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ambaci abinci ne nau'i guda nawa? Nau'ukan abinci Annabi ya fara sallallahu alaihi wasallam, bai ambaci kuɗi ba. Kuma ya san akwai buƙatar kuɗin, amma bai ce a ba da kuɗi ba. Masu cewa a iya fidda zakar fidda kai ta hanyar ba da kuɗi ƙimar zakar, dalilinsu ba mai ƙarfi ba ne. Na'am, ba su rasa dalili ba ne. Aƙalla fahimtar Imamu Abu Hanifa kenan, Allah ya rahamshe shi. Sai dai dalili ne wanda gaskiya ba shi da ƙarfi, marjuhi ne ba rajihi ba ne. الراجح والأقرب إلى الدليل القاطع الصني النبوي شين أن تخرج هذه الزكاة طعاما من الأصناف المذكورة، daga sinfofi da aka ambata, sha'iri da iqid da zabibi, ga sunan misali. Kuma a wata ruwaya min ghalibi quti aishil balad, za a fitar daga mafi yawan abincin mutanen gari. Kenan inda za a fidda zakar fidda kai da garin kwaki yayi ko bai yi ba? Ko ba a cin garin kwaki? Ka je ka misali ƙasar Inyamurai mana, musulmi, abincinsu ne misali. A iya fidda zakar fidda kai daga alabo. Kun san garin alabo? Yayi. Ka ce yayi, yayi mana, yayi. Ba abinci ba ne? Abinci ne. Za a fitar da shi daga dawa, daga iburo, daga acca da sauransu misa, daga wake.
Har da gero za a fitar. Shine ma yawanci abin da muke bara misali a wannan ƙasar, ko ba haka ba? Saboda abinci ne. Amma mutum ya ce to dama duk mutum ɗaya za a fidda masa mudun nabi 4, sa'i ɗaya. To sai ce da Allah malam, sa'i ɗaya zai naira nawa? Ce eh, zai yi 2,000 misali. Ce to ga 2,000, na gama da mutum ɗaya, ni mai gida na fitarwa nawa da kuɗi, matata kuma ita ma 2,000 misali. Mutanen gidansa mutum 10 ne, 2,000 sau nawa kenan? Sau 10. Nawa kenan? Ya fitar da shi. To agun ainihin mazhabar Hanafiya yayi, amma ya saba wa abin da jumhur na malamai ke kai, kuma ba da fatawa da wannan saboda ya ci karo da zahirin nassi. Sai suka ce to ai idan ka ba da abinci, shi talakan kuɗin sarrafa shi fa? Muka ce sannu sarkin hikima, manzalla bai san da buƙatar ainihin kuɗin sarrafawa ba ya ce a ba da abincin ba mabukata kuɗi a zamaninsa? Yaya ga nassi kar ka zo kana wani tawili? Ai lajtihada ma'an nas, in ga nassi qati'i, ijtihadi dole ya faɗi ya sauka kawai. Kuma inda gaske ne muka ce ka ba talakan zakkar da abincin, sannan ka ba shi kuɗin mana, ka tara mai. Saboda haka maganar ka fitar ka ba wata ƙungiya, ka fitar da abinci ka ba su. Na fata ku fahimci wannan da kyau. Saboda ka fahimta mafi kyau abinci za ka bayar, in kuma kana tunanin taimaka, sake fitar da kuɗi ka ba su. Ai Allah na son masu ihsani ai. Kuma aljam'u ala min at-tarjih, sai ka tara biyu, ka ba da abinci, zakkan da annabi yayi kenan, kana da lada, sannan ka sake ihsani da kuɗi. Wannan ita ce fahimta mafi kyau insha Allah ta'ala. Wallahu ta'ala a'ala wa a'lam wa bihi tawfiq. Sai mu je ga aya ta gaba, Allah alam. Tambayar da watakil mutane suna ta yi, malam ka yi magana akan interfaith, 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 interfaith. Ku kwantar da hankalinku. A lokacin da ake ta ruguntsumi a ce kaza a ce kaza, wani lokaci watakil ba zai zama akwai azanci ka shiga cikin ribibi ba. Ni haka nake fahimtar matsala. Amma tun da abu ne na ilimi kuma an yi rubuce-rubuce akan wannan matsalar ba yau ba, to tunda kuma akwai abin da muka sani alhamdulillah akan wannan filin, kuma gwargwadon hali an yi gogayya da masu wannan fikira shekaru aro-aro, muna kuma da tarihin, to sai zamanto ba za ka ɓoye ilimin ba. Da haka za mu samu lokaci ko kila gab da rufe tafsiri mu ɗauki bayani ku ji tarihin ainihin interfaith ma na farko a duniya tun shekara 127 da suka wuce, da suka yi a birnin Chicago a jihar Illinois, ƙarƙashin abin da suke kira wai the Parliament of the World Religion, Barlaman Adiyanul Alam. Asalin tushen kenan. Abin ya sake gambasowa a 1955, a 1965 ka har zuwa sun tsani. Mu ji me suke nufi, mu kuma bambance tsakanin shi abin da ke interfaith dialogue da kuma interfaith relations da kuma abin da suke kira wahdatul adiyan, addinai su zamanto guda ɗaya. Mu ji irin hadarin da ke ciki da sauransu misali. Musamman akwai wani da na gani aka fito a intanet aka ce to ai ga Sheikh bin Usman ma ai yayi rubutu akan wani littafi mai suna wato tattaunawa tsakanin musulmi da Kirista. Ko me yake so ya ce, Allahu alam. Akwai dialogue na'am, littafi na rubuta kusan shekaru 15 da suka wuce wanda Dr. Bagil ya rubuta, Christian Muslim Dialogue, na fassara da Hausa. Littafin ya je inda ya kamata ya je da Hausa, sai gashi an turo a cikin PDF form ana ce to ai gashi kai rubutu akai. To amma sai ku fahimci me nake nufi ai. Tattaunawa tsakanin musulmi da Kirista a matsayin dialogue, wai ce da kai an hana wannan? Ka karanta suratu Ali Imran, duk na baku shimfiɗa ba na fara bayanin ba ne tukun. Aya ta 64, qul ya ahlal kitab, ka ji me Allah ta'ala ya ce. Su Didat suna irin wannan, su zaki wannan magabata sun yi irin su Ibn al-Qayyim. Ka karanta Ubbad al-Masih lana su'alun nuri jawab min wa'ahu misali. Saboda haka wannan ana kiransa dialogue ba relationship ba. Abinda suke so su kawo su shigo wa addini ta bayan fage, to jama'a ta gane. Saboda haka za mu samu lokaci da yardan Allah kafin a rufe tafsiri ku ji ƙarin hasken wannan matsala ɗin. Amma yanzu mu tafi zuwa ga aya ta farko a cikin Suratun Nisa. Allah ya datar da mu wajen karanta daidai da fassara daidai da aiki da dai da fahimtar daidai. Iqra.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ويستفتونك في النساء، قل الله يفتيكم فيهن وما يتلى عليكم في الكتاب في يتامى النساء اللاتي لا تؤتونهن ما كتب لهن وترغبون أن تنكحوهن والمستضعفين من الولدان وأن تقوموا لليتامى بالقسط.
Na'am.
وما تفعلوا من خير فإن الله كان به عليما.
Wa yastaftunaka fin nisa al-aya. Allah ya ce ya Rasulullah, a ma'anar maganar yastaftunaka, suna neman fatawarka. Da yawa mukan yi kuskure a ce akar makalla ina da fatawa. Kuskure ne ka faɗi haka. Sai dai ka ce ina neman fatawa. In ka ce ina da fatawa, abin da kake gaya malam, gafata malam, ina da amsa zan baka. Shine ma'anar magana. Ina son ku gyara masu wannan kuskuren su gyara. Karka ce gyara ƙur'anin, kar ka sa shi haka. Karka ce ina da fatawa, domin ita kake nema malam ya baka. Sai dai ka ce ya Sheikh ana astaftik. Astaftik ya fatawa, istifta talabu shay. Araftum? Sadak sai ka ce ina neman fatawa, ko ka san ya halatta ka ce gafata malam ina da amsa. Kuna faɗin haka? Za ka kira malam ka ce gafata malam dama tambaya zan yi amma ina da amsa. Zai yiwu? To in ka ce ina da fatawa, ya ka ce kana da amsa kenan ai. Dan fatawar kake nema a baka yanzu. Wa yastaftunaka, suna neman fatawarka, suna neman ka ba su amsa. Fin nisa, dangane da mata. Qul, gaya musu, Allahu yuftikum. Allah yana ba ku fatawa, Allah na ba ku amsa fihinna, dangane da su matan. Wa ma yutla alaikum fil kitabi fi yataman nisa, da kuma abin da ake karanta muku a cikin littafin Allah dangane da wato marayu, marayun mata. Yarinya mareniya, allati waɗanda la tutu na hunna ma kutiba lahun wa targhabun, waɗanda ba kwa ba su nauyin da aka ɗora a kanku dangane da su, sannan kuna kwaɗayi ku aure su. Wal mustad'afina, da rauna na cikin mutane daga ainihin alwuldani yara. Wa an taqumu lil yatama bil qist, sannan lalle ku tabbatar da kun yi adalci dangane da marayu. Wa ma taf'alu min khairin, duk abin da kuka aikata na alkhairi, fa inna Allaha kana bihi alima, lalle Allah maɗaukaki ya kasance mai sani ne akan haka. Ma'ana mutum zaka iske yana da yarinya a gidan shi, mareniya ce, yana kwaɗayi kuma ya aure ta, kuma tana da abubuwa haƙoƙi da ke kan shi. Allah ya ce ku sauke haƙoƙin auren yarinya mareniya wanda aure bai haramta tsakaninku ba, in kana su wannan ba laifi ba ne. Haka raunana da ke ƙarƙashinku, misali ƙaddara wanda ke ma aiki a gidanka minal mustata'afin, mai aiki ne, shi ke ba misali flower ka ruwa, ya wanke maka mota, ya kai 'ya'yanka makaranta. Waɗannan haƙoƙin da suke kanku dangane da duk ku sauke su. Allah ya ce abin da ke na alkhairi Allah masani ne. Misali ka yanke masa salary na 10,000, sai ka ce wannan karo saboda Ramadan zan baka 15,000, zai farin ciki. Na fatan gane ko? Aya ta gaba.
وإن امرأة خافت من بعلها نشوزا أو إعراضا فلا جناح عليهما أن يصلحا بينهما صلحا.
Na'am.
والصلح خير وأحضرت الأنفس الشح وإن تحسنوا وتتقوا فإن الله كان بما
In imra'atun khafat min ba'liha nushuzan aw i'rada, aya mai lamba 100 kenan da 20 da nawa takwas. Allah ya ce idan mace ta ji tsoron nushuzan, tumbe daga mijinta, au i'radan, ko kuma wato kau da kai da bakatar da ita. Abinda suke ce ma tumbe shine ta da kayar baya, tashin tashina ta sauko dangane da abin da ya faru tsakanin ma'aura guda biyu. Allah ya ce idan a rayuwa ta mata da miji, yau da gobe ba sai Allah ba, sai aka ce kai, tsakanin wani da wance al'amura sun yi tsami. To madadin a ce an rabu, tunda alkhairi ne ya haɗa ku, to sai Allah ya ba mu mafita. Idan mace tana jin tsoron nushuzan, tumbe daga mijinta, au iradan, ko ya fatali da ita, ya watsi da ita, ya kau da ga tana gidan, ya bata kar mu'allaka, bai kula da ita ba, to fala junaha alaihima an yusliha bainahuma sulha. Babu laifi tsakaninsu su biyu, mata da mijin, su yi sulhu. Wani me yake faruwa ne? Ya kina min kaza, sai in kawo cefa ne. Na ba ku misali ne, ki ƙin abinci a lokacin haka kwanaki na taho da baƙi, ina ta murna za su ci abinci, sai da suka zo kowa ya bar abinci, kika ce biki abincin ba. Ina ba ku misali ne. Wannan yasa gaskiya nake kauda miki kai, nake watsi da ke, misali in ma zai faɗi wannan kalma ɗin. To ita kuma tana son mijinta. Hausawa sun ce matan na tuba mu ƙarisa ba ta tana ta ƙwarai da gaske. To sai Allah ta'ala ya ce idan kina tsoron irin wannan tumbe da ɗaura fuska da kau da kai gabarinki, to ai sulhu mana. Me fi daɗi game da sulhu? Allah ce wa sulhu khair. Subhanallah, kallon nan jumla ɗin. Sulhu ya fi alkhairi. Duk inda aka ce akwai sulhu to alkhairi ne. Shine suke cewa maslaha, ko ba haka ba? Yawwa, shine alkhairi. Amma wa uhdhat al shuh, sai dai rawuka an halartar marai a shuh, ƙoro, kowa zai so ya kafe, ni ban yadda ba, to ba za su samu sulhu ba. To sai Allah sai ya bayani hali irin na rai, cewa rawuka an halartar musu da ƙoro, ma'ana ƙorowa kowa ya kafe a kan matsayarsa. To kuma ana maganar sulhu, wani lokaci sai ka haƙura da mahaƙinka. Abu kaza na haƙura, ke ma ki haƙura. Misali, to gaskiya kai ma kakan kawo cefane lokacin da ka ga dama ne a makare. To shi kenan, ni lokacin da na ga min kenan, amma na haƙura zan kawo akan kenan. Kaga ya sauka daga matsayin shi kenan. Ke kuma lokacin da kike abincin a lokacin baccin rana, na haƙura da baccin. To kun ga an zo inda ake kira me, wato alhalul wasat, alhallu alwasat, wato matsaya ta tsaka-tsaki. Ina fata ana gane. Duk inda ka ji an ce an yi sulhu, to sai ka iske wani ya saki nashi, wani ya saki. Ba a cewa magana sulhu ka ce ka kafe sai abin da kake so dole a tatto, ba za a samu sulhu ba. Ina fata an gane ko? To Allah yake cewa azza wajal wa sulhu khair, sulhu islahi ne. Wa uhdiratil anfusush shuh, an halartowa, an kinsa marauka ƙauro, kafewa kan abin da take so. Amma wa in tuhsinu, inda za ku kyautata, Allahumma ja'alna minal muhsinin, wa tattaqu, ku ji tsoron Allah, fa inna Allah kana bima ta'maluna khabira. Allah mai ba da labari kan duk abin da kuke aikatawa ne. Walan tastati'u.
ولن تستطيعوا أن تعدلوا بين النساء ولو حرصتم فلا تميلوا كل الميل فتذروها كالمعلقة وإن تصلحوا وتتقوا فإن الله كان غفورا رحيما.
Walan tastati'u an ta'dilu bainan nisa walau harastum. Allah na gaya mana wani irin yanayi ne wanda ke tattare da abin da ake ce ma adalci. Allah ce ba za ku taɓa iya adalci ba Na'am, tsakanin mata, ko da kun yi buri ku haka, ba za ku iya ba. To kuma Allah ce i'dilu huwa aqrabu littaqwa, ku yi adalci, kuma ya ce ba za ku iya ba. Akwai cin karo ne magana Allah? Abadan. Sai dai kai ne iri na idan ka samu ƙarancin fahimta kawai. An fahimta ko? Ma'ana adalci nan suka ce iri biyu ne. Akwai al'adalul qalbi, akwai al'adalul khariji tatbiqi. Al'adalu al-khariji tatbiqi al-amali, akwai al'adalul muta'alliq bil qalb. Kaso mata biyu daidai canjaras ba zai yi ba. To shine Allah yake nufi a nan. Misali, kana da mata biyu, kadara duk shekarunsu ɗaya, sai ka ji zuciya ta karkata ƙila zuwa ga wance, ta fi iya girki misali, ta fi ɗayan iya tsafta, ta fi ta ƙur'ani, ta fi ta haba-haba da kai idan ka dawo gida. Ita kuma wannan sai ta yi maka fuskar shanu, ka dawo ta murtuke maka fuska a busan kamtsarera. To kaga ko ba a faɗa ba, ɗabi'ar ɗan adam yakan karkata zuwa ga wanda ya kyautata masa, ko ba haka ba? Jubilatul qulubu ala hubbi asa ilaiha wa bughdi man asa ilaiha, ɗabi'a ce. To wannan shine misali. Sai ka ji ko ƴaƴanka ne, sai ka ji kar ka wannan aikin zuciya ne, yafi ƙarfinka, baka da control. To wannan ne Allah ce ba za ku iya date sai ya gaba ɗaya ba. An gane ko? A ce ka daidaita su, walan tastati'u. Maka ba Allah ba zai kallon abin da ba za ka iya ba. Ya ce kai kaza ba za ka iya ba, kuma baya ɗora ma rai aiki sai abin da za ta iya. Arautum? Amma adalcin da aka ce dole sai ka yi shine adalci na zahiri na aiki. Kana da mata biyu misali, ɗaya na Hotoro, ɗaya na Goron Dutse. Ina ba da misali da garinmu don ku fahimci abin daki-daki. To ba zai yi ba ne wannan ka bata ainihin abinci wanda ka hana ma wancan. Wadda take Hotoro misali tana da 'ya'ya biyar, ta Goron Dutse kuma amarya ce ba ta da yaro ko ɗaya, sai ka ce za ka ba su abinci daidai ƙafa da ƙafa. Ba adalci ba ne a nan. Shi ne abin da aka hana. Saboda ko ba komai nan rai guda nawa ne? Shida ne. ‘Ya'ya biyar ka haɗa da ita nawa kenan? Ƙila kai ma za ka je nan kwanan ka yake ko nawa kenan? Ita kuma wancan ɗaya ce jallin jal tallin tal ƙwallin ƙwal, sannan kare ta da wancan. To shine abin da aka hana. Dole sai ka daidaita su. Wasu na cewa ko da ka yi adalci a ciyarwa, to kuma abin da ba lalle ba ne sai ka yi. Wancan tana ma kirki extra sama da wancan, sai ka keɓe ta da kyauta a fake saboda kirkinta. Wasu na ganin babu laifi a nan. Ita ma wancan ta yi wancan kirkin sai ka bata. Araftun? Za ta tashi ka kullum cikin da tashi mai sallar nafila, ita kuma wancan ba ta yi. A taƙaice akwai abubuwa a keɓe, amma abin da ya zama na dole, alhamdulillah, alaikum Allah, assalamu alaikum, dole sai ka kula. Mi'ara guda huɗu ya kamata duk miji ya sauke wa matan shi. Mi'ara guda huɗu: maskanun, mat'amun, malbasun, mabit. Maskan, dole ka ba su makwanci. Yanda ka ba wannan gida, ka ba wancan gida. Kai ka auro ai, waye tilasta ka? Ba daidai ba ne ka ce wancan na da gidan kwananta amma wancan a hotel take har abada. Ai ba mutunci a nan. Sai dai mataki na wucin gadi na ɗan ƙaramin lokaci kawai. Maskan kenan. Na biyu, malbas, tufa. Ka tufatar da su, musamman lokaci na sallah irin wannan. Kai kuma daidai iyawarka, don ka guje ma fitina.
In duk ka ba su atamfa Cote d'Ivoire, wancan wannan wannan haka misali. Biyu kenan? Maskan sai mai malbas sai mat'am, abinci. Masu cewa wai idan ka auro mace daga gidan talakawa, misali gidan gyarte, misali nake baku, ba lai ba ne gyarte zama talaka, ka samu gyarte miloniya. To ka bata abinci a irin yanayin gidan gyartaye wai ita kuma waccan tun daga gidan masu kuɗi ne, ka bata abinci bisa la'akari da irin gidansu. Wannan ba daidai ba ne. Wannan fiƙin yana buƙatar sai an gyara masa zama, domin za ka yi zalunci. Mace in ta zo gidanka ana kallanta da irin yanayinka ne, ba haka ba ne? In ta auri miloniya, gidansu kuma talakawa ne, sai a ce mata matar to, ba haka ba ne? Matar miloniya. Idan gidansu miloniya ya ta auri ainihin talaka kamar bayan hannu saboda babu, sunanta matarwa ta magana ta ƙare. Ana kallanta ne da irin yanayin gidan mijinta misali. In ta auri malin sa ce matarwa malam, dan siyasa matar dan siyasa. Saboda haka bisa wannan la'akari kar a ce wai mace ka bata abinci irin gidan da ta fito. Hada laysa fihi adl wala musawat. Kuma kana iya haifar da fitina a gidanka, saboda 'ya'yanka sai su taso su ashe uwarmu 'yar bowa ce. Kun san mowa da bora? Kun san bora? A tatsuniyar Hausa kun san bora? Yawanci matasa ba ku san bora ba. Wanda ya san bora ya ɗaga hannun shi a cikin ku. Ka san bora? Wace ce bora? Wacce aka aje ta? Wadda ka aje ta yaya? Kamar ya kace? Wanda ba a damu da ita ba. Jazakallah khaira. Gata nan dai kawai kamar ragaya ce a rataye. Bora. Kishe ta ita cewa mowa. Ita komai za a bata. To a rayuwar aure ta musulunci ba magana boranci da moranci. Haramun ne. Kai adalci a aikace, amma abin da ke zuci shine Allah ke faɗa ba za ku iya ba. Amma kada wato dan ka fi son wance saboda amarya ce, haka ya ɗauke ka ka zalunci ita kuma uwar gida. Sai ka iske mutum uwar gidan nan tun ba shi da ko ficika suke tare. Ba ana samu ba? Da ita aka sha gwagwarmayar rayuwa. Baiwar Allah ta haifi 'ya'ya da yawa, da zaran ya samu rayuwar duniya in yaro amarya shi kenan sai ta zama bora. Mazajen da ke wannan azzalumai ne. Ai sai wawa sai mahaukaci ke raina mafari. Ita ce ‘yar tale-tale, matar rufin asiri, watakila ma ka shiga cikin wahala tana tare da kai. Ita waccan da ka ɗauko ta rana tsaka na amma takka ce, tana ganin girki ba nash-nash sai ta yi yaji. Ana samun haka misali. So abin da nake cewa ya kamata a kiyaye, don Allah mazaje mu yi adalci daidai iyawa. Ku mata kuma kar ku rena ƙoƙarin mazajenku. Gwargwado ya je ya fafutuka, ya nemo ya kawo. Kuma kara kwaɗayi ya sa ku kawai sai dai ku ji komai daidai. Yaushe komai ke zama daidai? Ba sai Allah shine daidai ba misali. Sai a ɗauki lokaci Allah bai ba da kuɗi ba, ake haƙura mana. An yi watanni nawa ana cin abinci da miya da man shanu ba matsala. Kwana uku Allah ta'ala ya ƙaddara babu kuɗi, albashin babu, kasuwa ta bushe, kuma sai ki tada hankali, ki yajin aiki, ki yaji, ki koma gidanku. Kuma iyayen da ake yaji bini-bini an zo gida sai kuma ku gabanta, ai mun san dama, wato dama ɗan tsiya ne kawai, an talaka ne, tsotsayi ne ya samu kama shi. Wani irin tsayi ko kaji ana cewa mu dama ai kaddara ne auren. To menene dama ba kaddara ba? To komai kaddara ne ai. To misali, don Allah a kiyaye yawan yaji da ake yi da fitina babu kyau, a tsare. Akwai abubuwa da na sha ambata sun kai guda 30 da sukan zama to dalilin mace-macen aure. Daga ciki yawan yaji, daga ciki kuma akwai rashin adalci daga mazaje. Saboda haka nake cewa da ku abubuwa ne guda huɗu: maskanun, mat'amun, sai mai malbasun, na huɗu mabit. Mabit shine ku kasance a shimfiɗa tare.
Ku yi tarayya a makwanci ɗaya, matarka ce, babu hijabi tsakanin waɗannan mi'ara guda huɗu. Muna kiransu almimatu almimatul arba'a fi tahqiqil masalih fil ishra zawjiyya. Mi'arori guda huɗu da ke tabbatar da daidaito a sahun aure: maskanun, mat'amun, malbasun, mabit. Araftum? Allah ce ba za ku iya adalci ba tsakanin mata ko da kun so ku yaka, walau tufidul mubalagha fil hirs, ko da kun so. Na'am. To amma sai ce fala tamilu kullal maili. Allahu akbar. Kada ku karkata iya karkata. Annabinmu sallallahu alaihi wasallam in yi rabon kwana sai ce Ubangiji ga abin da zan iya, kar ka kama da abin da zuciya ban mallake ta ba. Ko ba haka ba? So wannan shikenan. Kada ku karkata kullal mail fatadharuha kal mu'allaqa, sai ku bar ita wadda ba a santa ko ba a mata adalci kamar ragaya, ko ka ce ratayar ragaya. Ga ta nan kawai ɗingil fefeti an aje ta ne ba a damuwa da ita, kujera ba a buƙata ki sai lokacin zama, kar ku ya kal mu'allaka. Wa in tuslihu, amma in kuka fahimci kuskuren ku aka sai kuka yi gyara, wa tattaqu, kuka ji tsoron Allah, to fa inna Allah kana ghafurur rahima, tabbas Allah mai yawan gafara ne, mai yawan jin kai ne. Ghafuran fa'ulan sigogi ne guda biyu na mubalaga wajen kasancewarsa mai yawan gafara, mai yawan jin kai. Allah ka gafarta mana, ka rahamshe mu. Aya ta gaba.
وإن يتفرقا يغن الله كلا من سعته وكان الله واسعا حكيما.
Wa in yatafarraqa yughni Allahu kullam min sa'atihi wa kana Allahu wasi'an hakima. Allah ya ce to idan ku suka rabu, ya tafarraqa, suka rabu su biyun, wa da wa ake ne? Ana kai ga jillin rabuwa? Kware kuwa. Ah, yau idan zama ya kici, ba washe kan yi karin magana wai maganin ki ko maganin ƙiyayya ne? Rabuwa? Ta ƙi, shi ma ya ƙi. Shi ba na so, ta ce kai ba ba na so. To me kamata a yi? Sai a rabu. Amma rabuwan nan ba daɗi. Babu daɗi. Yakan zo ne bisa ƙaddarar Ubangiji. Hadisin da ke cewa abghadul halal ila Allah talaq bai inganta ba. Halal ne amma Allah na fishi da shi, la yasih hadithan. Amma kai ka san ana samun wannan daga cikin abin da ka iya kawo mai 'ya'ya matsala ma aure, yawan mace-macen aure, abin da suka kira broken homes, gidaje sun karye. To amma tunda abu ne shar'antacce kuma Allah ya saukar da suratul talaq, ya ayyuhan nabiyyu idza talaqtumun nisa, kenan akwai talaqi, akwai saki. Har saki ya kasu gida nawa? Akwai saki na kome, akwai kuma wani iri wanda ba na kome ba. Saki na kome suna kiransu mai alba'in bainuna sughra. Akwai dawowa, saki ɗaya ne, saura igiya biyu. Ya sake saki, saura igiya nawa? To at-talaqu marratan, zai dawowa da ita. Shine bainuna as-sughra. Idan ko ya kai uku, fa in talaqaha fala tahillu min ba'd hatta tankiha zawjan ghayra. In ya kai uku to haramun ne ya aure ta sai ta auri wani mutum, hatta ya zuƙa usailataha wa tadhuqa hiya usailatahu. Ta auri wani namiji a samu kwanciya tsakaninsu tukun sai ta dawo. Kuna fahimta? Saboda in an kai jallin rabuwa, kuma ba lallai sai saki uku ba, yana iya aurenta yayi saki ɗaya. Akwai yiwuwar dawowa? Wani lokaci mutum ya saki mace sai ya sake ta saki ɗaya, ba a taɓa samun saki ba sai wannan lokacin, za su iya dawowa? Yaushe? Idan ba ta ƙara jininta jini uku ba, saboda wal mutallaqatu yatarabbasna bi anfusihinna thalathata quru. Quru ko dai kace jini ko dai kace tsarki.
Zai dawo da ita kai tsaye ko kai sunkuye? Kai tsaye, amma ba ta ƙara jini ba. To in ta ƙare fa, ya zama kai sunkuye kenan. Me yasa zama kai sunkuye? Sai an sabon ɗaurin aure fresh. In ka sake ta saki ɗaya, to ta zauna a gidan ta yi idda, matarka ce still. Saboda la'alla Allah yuhdithu ba'da zalika. Kuma suka ce alamar ka dawo da ita, in ka ce da Allah wance zuba min ruwa a buta, to maza an huce. Ya abinci ne daɗi kuwa, yana wani zazzare ido, magana ta ƙare. To sai ka kafa shaida. Amma har in ka bari ta ƙara jini, to ba za ka dawo da ita ba automatikiyan, sai dai idan an sabon ɗaurin aure. Haka ne ko ba haka ba ne? To wannan kenan. To Allah ya ce wa in ya tafarraka. Kuma bari muku wata tambaya. An ɗaura aure da mutum, kafin ta tare sai ce ya sake ta. Kun fahimce ni? An ɗaura aure yau bayan sallar azahar, bata ma tare ba, ba a yi marasimin zafaf ba misali. Shi baya auren ya sake ta. Shin wannan saki ne ba'i ne ko raja'i? Wani irin saki ne wannan? Kuma za ta ci gado inda zai mutu lokacin? Kun ba ku dama ku je ku yi bincike ne, ku yi research. To bari sake fito da tambaya ɓangare na biyu. An ɗaura masa aure da mace ƙarfe 1, ƙarfe 2 sai ya mutu. Wannan ba saki ba ne. An ɗaura aure, wannan ba kuma saki ne ke maka. Tambayar saki na muku ita, ku je ku bincike. Amma wannan tambaya ta biyu kafin mu kammala fassara ayar, Allah ya datar da mu. An ɗaura mai aure da mace ƙaddara a ɗaya daga cikin masallatai ƙarfe 1, bayan awa 1 sai aka ce to ajali ya zo, ya mutu. Wannan matar za ta ci gado? Za ta ci gado? Za ta yi takaba? Ba ta fatare ba, ba su yi kwanciyar aure ba. Za ta ci gado? Mai dalilinku? Saboda an ɗaura. Kuna da aya? Ku ƙarfafa wannan tambaya da nassi na ƙur'ani. Sannan kuma za ta yi takaba kuka ce ko? Za ta yi takaba ko? Shi ma kuna da dalili? Dalili shine an ɗaura aure. Haka ne? To wannan kenan. Amma dangane da cin gado, walahunnar rubu'u mimma taraktum. Haka ne? Matan kuna da ainihin rubu'i na dukiyar da kuka mutu kuka bari, in lam yakul lahunna walad. Idan babu yaya kenan. Tunda Allah ce walahunna, matayenku, nan ba matarsa bace? Kenan za ta ci gado ko da ba ta tare ba. Amma dangane da takaba fa, za ta yi. Mai dalili? Matarsa ce. Ina aya? والذين يتوفون منكم ويذرون أزواجا يتربصن بأنفسهن 4 أشهر وعشرة. Waɗanda suke mutuwa cikinku ya ko mazaje, suke barin matayensu ko mataye, shi ba matarsa ba ce? Matarsa ce bi mujarrad al-aqd, ana ɗaura aure. Ba sharɗi ba ne sai sun kwanta. Za ta yi takaba. In ko za ta yi takaba, za ta ci gado. Wannan kun ji amsar wannan, amma tambayar farko ku je ku nemo amsa. Na'am? Ba an riga ba ta sadaki ba? Na'am? A kai da ka zo ɗaurin auren ka ce zan ba da sadaki amma sai kin tare? Ka faɗi haka? Ya za ka yi wannan wayon haka? Ina fata an gane ko? Wa in ya tafarraqa, in sun rabu, mana auren ya wato ya kwance kenan. Auren ya kare. Shikenan yughnillahu, haka ne?
Kullan ay kullan min ar-rajuli wal mar'a. Hadha mabniyun ala at-tanwin linqita'i an al-idafa. Yughni sai ka ce kilayhima, sai ce kullan ya nawwana saboda katsewa gabar mai idafa. Yani idan suka rabu Allah zai wadata kowanne daga cikinsu. Wa in ya tafarraqa fi shar, ina jawabinsa shine yughni. An gane ko? Allah zai wadata kowanne daga cikinsu daga yalwarsa. Wa kana Allah wasi'an hakima, Allah ya kasance wasi'an mai yalwar kyauta ne. Allah ka yalwata mana. Hakiman gwani ne mai hikima. Duk abin da Allah hukunta akwai hikima ciki, ko ka sani ko baka sani, ka sallama kawai. Saboda haka matsalar aure yan uwa abu ne muhimmi. Ina jin za mu tsaya a nan mu dan kammala mintunan da muke da su. Akwai mintuna ko? Na'am. Mu dan kammala dan za mu tashi sabuwar magana ne gaba. Wallahi ma fi sama fi ard. Aure yan uwa masu girma, kai ka san duk haihuwa in ba ta hanyar aure ba ne tana da matsala. Haka ne? Duk mace duk kyawunta, haka namiji duk kyawun shi, in aka ce da kai ba 'yar aure ba ce ba ɗan aure ba ne, sai ka ji kawo shi abin. Tare da mai laifi don ka aure ta ba 'yar aure ba, amma mumina ce saliha. Amma da matsala ne, zai samu khadashu, zai ya kushi mutunci. Domin 'ya'yanka nan gaba za su ce ina dangi, ina kakanninmu ta ɓangaren o misali. To da haka mu yi kaffa kaffa, mu mai da hankali. A nemi mataye nagartattu, kuma mataye ku yi kwaɗayin auren mazaje nagartattu. Don Allah a kawo da kai gabarin kwaɗayi da hankoron abin duniya. Kada kawai ƙyale-ƙyalen fuska ya ja ku ta kowace irin fuska. Maza da ke zuwa neman aure a daina zuwa ana yaudara ana ƙarya. Akwai samari da ke aron mota, a yi aron kaza, a yi aro saboda burge matan. Akwai mataye masu kwaɗayi da su kuma abin da ke jan hankalinsu kenan. To sai ka iske an yi abin kafin aje ko ina an dawo ana ta wallahi tallahi. Wani lokaci kuma iyaye ne ke haifar da matsala ɗin. Ke tun da kika je gidan shi sau nawa ya baki kaza, sau nawa, kai ka ce ta je neman tara kuɗi ne. Mu tabbata aure ibada ne, kuma a mai da hankali kar a dinga kai gulma a ɓata ma yara 'yan mata rayuwarsu. Ka iske kafin wani lokaci ka ga yara 'yan mata an aure ta ba a je ko ina ba an sake su. Yanzu zaurawa da muke da su a kanan nan a wannan yanki namu, Allah kaɗai adadin su. Rigingimun aure kusan kullum in ka je kotu, wani ce da ni malam in ka je kotu kaso mai tsoka na rigimar kotu za ga aure ne, aure ne, aure. Me ke faruwa ne ya jama'a? Saboda fitintunu da hangen nesa da abin da ya kama da haka. Da mun ɗauka aure ibada ne, da mun sa Allah, da mun cire kwaɗayi, da mun sa mutuntawa, da muna da fahimtar juna, da an kawo haƙuri, da a kimantawa, da tunanin rashin haihuwa daga Allah ne ba wani ke bayarwa ba da sauransu. Wallahi da mun samu cikin lamarin. Allah gyara aurenmu, ka sanya albarka. Waɗanda ke da su auren Allah ka ci gaba da riƙe musu, wanda ainihin ba su da shi Allah ka ba su cikin lokaci yalwatacce, ka kuma ba matasan mu daman aure saboda fita daga yanayi na rashin aure din. Allah ka samu dace. Kafin mu tsaya, akwai muna buƙatar neman addu'o'i game da ɗan uwanmu Ambassador Jafar Koguna, cikin dattawan mu da shi kullum ake tafsiri a nan shekaru aro aro. In kun lura kwana uku yau, kwana ta uku kenan baya nan, gagun zaman saurin za gan shi kun da shi da Dr. Garba auren misali. To bai ji daɗi ba, domin sai na kira a waya ashe baya jin daɗi. Mu sa shi addu'a Allah ya ba shi lafiya da dukkanin marasa lafiyanmu. Haka ɗan uwanmu Alhaji Dahiru Waziri mai kamfanin Attijara, shi ma kwanaki mun kai mai ziyara asibitin Malam Aminu, ba shi da lafiya. Ko sa shi addu'a Allah Tabaraka wa ta'ala ya tada kafaɗarsa da dukkanin marasa lafiyanmu. Sannan alarama Malam Muhammadu Thani mai jami'in baki, kanin shi ya rasu. Allah ya ji kanshi ya rahamshe shi. Kamar da muka sanar da ranar Juma'a rasuwar dan uwan Malam Muhammad Al-Awwal Zakirai da kuma rasuwan wata ainihin surukan Malam Abdullah Muhammad Getso, duk mun sanar, muna fata Allah ya ji kanmu gaba ɗaya. Sannan kuma kullum muna ci gaba da addu'a ga masu ɗaukar nauyin tafsiri da hada-hadan da suke da taimakawa da aga, saboda mun san wannan aiki wallahi ba zai ba da taimakon ku ba da agajin ku ba. Allah ya gode muku, ya ƙara yaukaka aljihunku, ya sa kar ku gajiya duk lokacin da aka ce ku taimaka, domin aiki ne da ke tafiya da taimakonmu.
Wani da lokacin shi, wani da kuɗin shi, wani da shawarar shi, da sauran su misali. Haka 'yan agajin mu ga sunan ba dare ba rana suna wannan aiki. Allah ya ƙara muku albarka, da waɗanda suke fatan alkhairi nesa da kusa, da waɗanda suke kallon mu daga nesa. Wannan jawabi ya kamata in yi ne lokacin rufe tafsiri, ba yanzu ba. To amma addu'a ba a wasa da ita kowane lokaci. Ba zan mance ba, na taɓa wata addu'a tun a Kadpoly lokacin a Kaduna. Wata ta ce, "Akar makalla, kullum maza kake ambata, ina mata cikin addu'arka?" Na ce, "Har da ku, ku ne masu sahun gaba ai." Domin wasu ku za su kawo abinci masallaci, koko da kosai. Wasu ɗauki wannan ki kai masallaci sadaka, wasu ga ƙur'ani mata. Sauraka abu ne wanda yake yanda mata, yanda maza ke neman aljanna, haka su ma iyayen mu mata. Ta duk Allah ya tara mu akan albarka gaba ɗaya, ya sa mu samu Ramadan mai cike da albarka da alkhairi da rahama da rahama da shafaqa da tawfiqi da ikhlasi da thabati. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifuna wa salamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.